Komai na rayuwa a hankali ake bin sa. Su dai T Gwarzo mutum ne mai amana, mai adalci da duba ya kamata, kuma yana da ginshiƙan mutane da ya rarraba a loga gamman da suke kulan mai da komai da komai. Akwai wannan chief of staff Magaji Shehu Lambu, shi ya gama masa komai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke.
Na zo akan jawabi ne akan wannan tafiya ta mu ta alkhairi ta ATM Gwarzo, ATM Gwarzo Mobilization, da muke taya kowa da kowa murna na ɓangaren Kano ta Arewa baki ɗaya. Ƙungiya ce ta ATM Gwarzo Mobilization wacce ubanmu yake ɗauke da abin nan, shine jagoran wannan ƙungiya, Magaji Shehu Lambu. Muna taya shi murna da samun chief of staff na minista. To jama'a, alhamdulillahi, wannan tafiya dai insha Allah alkhairi ce a gurin mutane baki ɗaya da matasa da iyaye da kowa da kowa. Saboda shi wannan bawan Allah ATM Gwarzo da yaransa Magaji Shehu Lambu, tafiya ce tsohuwar tafiya.
Wasu suna ganin cewar jihar Kano da take da girma irin haka, idan an bata wannan mukami na minista ɓangaren Abdullahi Gwarzo, kamar ta wuce a bata wannan abu nan.
A'a, ai ba haka ba ne. Ai shi mukami ba a rena shi. Wanda ba su san me ake nufi da wannan mukami ba su suke ta surutai a kai. Amma da zarar an zauna da mutum an buɗa mai yadda mukamin yake, wannan ƙaramin ƙaramin minista da duk wannan ya zauna aka mai jawabi yana fuskanta yadda kujera take da faɗi da girma, tunda Kano tana da girma kuma akwai abubuwan yi. Kuma shi musamman wannan ATM Gwarzo mutum ne da ba ɓoyayye a jihar Kano ba, kowa da kowa ya san shi, mutum ne mai taimakon al'umma da matasa baki ɗaya. Yanzu shi misali wannan Magaji Shehu Lambu da ya bashi, babban yaron sa ne, duniya ma ta sani, mutan jihar Kano sun sani, Kano ta Arewa ma an san haka. To insha Allah kaga yanzu an bashi chief of staff na minista, shi Magaji Shehu Lambu, kuma shine shugaban wannan ƙungiya ta T Gwarzo Mobilization.
To ana ganin tun da ƙaramin minista ne, kamar in ya je ma zai zama ɗan amshin shata ne.
Dan amshin shata? Ai ba a taɓa yiwuwa a zamanto T Gwarzo zama ɗan amshin shata, saboda ai abin da wanda ya ɗauko kujerar ma ya bashi ai cancanta ce. Baka tunanin a wannan ministan da aka bashi an kai sunayen mutane da dama amma ba a samu karɓa ba sai na T Gwarzon. Ai babban mutum ne sosai, duniya ta san shi, mutum ne da yake da ilimi, ya san ya kamata, yake taimakon al'umma baki ɗaya da matasa. Yanzu wannan kujera da aka bashi, za ka yi mamakin al'ummar da suke ta murna, yara da suka gama makaranta za a nemi musu abin yi, za a samu musu matasa da iyaye duka dai kowa da kowa yana murna da wannan kujera da aka bashi.
Wasu kuma suna ganin akwai waɗanda suka fi cancanta da wannan kujera, kamar ba a aje ƙwarya a gurbin ta.
Babu, gaskiya babu, babu. Don ko zaɓe za a yi a yanzu, za a aje akwatin zaɓe a ce waye ya cancanta, kowa da kowa abin da zai ce kenan. Saboda shi aka sani, shi ne ke in ya samu dama baya manta yan amana da suka yi mai halacci yake ɗauko su. Yanzu akwai wannan rantsuwa ministan da aka yi, akwai Nura Bichi, MB Nura Bichi, da ya ɗau nauyin motoci aka tafi rantsuwar ministan nan. Yana duba mafitar al'umma ne da matasa, yadda ake taimakawa matasa. Shi yasa Nura yake fito da kuɗinsa da dukiyarsa. Wannan Abuja za ka yi mamakin motocin da ya ɗau nauyi da kuɗaɗen mai da kuma na zuwa da dawowarsu Abuja na rantsuwar ministan na T Gwarzo da aka yi. Shine Abdullahi Safi.
An ji aman wasu ministocin sababbi sun fito da irin ƙudure-ƙudure da za su yi na kawo ci gaba a Najeriya. To wai 'yan Kano sai su ce to shi ministan wane abu ya fito da shi wanda ɗan Kano za su ce to sun fara gani a ƙasa?
Allah sarki malam. To abin duba a nan, shi yan biya T Gwarzo ai ba sai ma yi wannan jawabin ba. Kowa ya san abu ƙwarya ce aka aje ta a gurbin daidai da zai aikin da ya kamata. Yanzu shi wannan Magaji Shehu Lambu, yaron T Gwarzo da kake gani, ya yi MD na ruwa, ya yi chairman na Lower Gama, Tofa Lower Gama, ya ɗauki matasa sama da 200 aiki. Yanzu na haka wannan kujera aka bashi, mutakka duba matasa da suke murna na taimako, zai taimaki mutane sama da 200 a wannan tafiya da ake. To yanzu wannan kawai bai shaka abin alfahari ba a Kano ta Arewa? Ai abin duba ne. Dole ba abin da zamu ci a tangane da wannan tafiya gaskiya sai dai Allah ya taimaka mana, Allah ya mana jagora, su kuma ba su ikon kamanta tun da dama masu yi. Kuma sannan ina daɗa jan hankali da mutanenmu wanda suke ta cece kuce akan wannan kujera cewa ya kamata su ba a san su ba ma akan to haƙuri ake, komai na rayuwa a hankali ake bin sa. Su dai T Gwarzo mutum ne mai amana, mai adalci da duba ya kamata, kuma yana da ginshiƙan mutane da ya rarraba a loga gamma da suke kulan mai da komai da komai. Akwai wannan chief of staff Magaji Shehu Lambu, shi ya gama masa komai. Insha Allah duk wata matsala ta MD zai ta T Gwarzo zai dubo ta, zai sanar da shi, kuma shi T Gwarzo zai karɓa ya amfani da ita.